أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala bisa wannan baiwa da ya mana muka samu kanmu a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Lahadi, wanda yake 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda kuma ya dace da 20 ko 31 ga watan uku, miladiya 2024. A wannan masallaci namu mai tarin albarka, masallacin Umar bin Abdulaziz, wanda ke cikin garin Katsinawa, wanda muke haɗuwa a duk safiya irin wa'innan don fassara wasu ɓangaren ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Don ba a manta ba, karatunmu muna cikin Suratun Nur, kuma inda muka tsaya jiya, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 22: wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ta'ala yake cewa masu falala da wadata daga cikinku kar su dinga rantsuwar ba za su dinga ba wa makusantansu da miskinai da kuma muhajirai ba fi sabilillahi, wal ya'fu wal yasfahu, su yi haƙuri, su yi afuwa, su yi yafiya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba kwa san Allah ya muku gafara? Wallahu ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan rahama ne. Mun faɗi cewa wannan aya ta sauka ne dan lallashin Amirul Mu'minina, awwalul khulafa'ir rashidin, Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, wanda wannan aya Allah ya saukar da ita ne bayan da yayi fishi akan abin da Mistah yayi masa, wanda wannan Mistah din ɗa ne a gurin ƴar uwarsa, amma kuma duk da haka da shi ake yada wannan sharri da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha, wanda daga nan ya yanke hukuncin ba zai ƙara taimakonsa ba har sai da Allah saukar masa da wa'innan ko saukar da wa'innan ayoyi, sannan ya ce tabbas ya haƙura, ya yafe masa, domin shi ma yana son Allah gafarta masa. Yau za mu tashi a farkon aya ta 23, innal ladina yarmuna al-muhsanati. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah ta'ala yana faɗa cikin wayannan ayoyi masu girma waɗanda malam ya karanta mana su, Yake cewa innal ladina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah. Haƙiƙa waɗannan da suke jifa, suke yin ƙazafi ga katangaggun mata, al-ghafilat, waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, al-mu'minat, waɗanda kuma suke masu imani, lu'inu fid dunya wal akhirah, lalle waɗannan kan an tsine musu a gidan duniya da kuma lahira, walahum azabun azim, kuma lalle suna da azaba mai girman gaske. Za a yi musu azaban ne yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim, ranar da harsunansu da hannayensu za su ba da shaida a kansu, wa arjuluhum, haka nan kafafunsu su ma su ba da shaidar a kansu, bima kanu ya'maluna, su faɗi duk abin da suka kasance suna aikatawa a gidan duniya. Yawma idin, a wannan wuni ne, yuwaffihimullahu dinahumul haqq, Allah zai ba su, Allah zai cika musu sakamakon su na gaskiya, wa ya'lamuna, kuma za su san, anna Allah, lallai Allah ta'ala, huwal haqqul mubina, shine gaskiya mabayyaniya. Al khabithatu, lallai munanan mata, lil khabithina, wannan an yi su ne sun zamto zaɓi ne na al khabithina, munanan maza. Wal khabithatu wal khabithuna, da kuma wanda suke miyagun mata, a miyagun maza, lil khabithati, wa'annan ma na miyagun mata ne. Wa tayyibatu, tsarkaka tsarkakan mata kuwa, lit tayyibina, na maza masu tsarki ne. Wa tayyibuna, tsarkakan maza, lit tayyibati, na mata masu tsarki ne. Ulaika mubarra'una mimma yaquluna, lalle waɗannan kan tsarkakku ne, kubutattu ne daga abin da ake faɗa a kansu, ake jifansu da shi. Lahum maghfiratun, kuma suna da wata gafara, wa rizqun, da wani arziki, karimin, wanda yake na karamci. Allah ta'ala ya kawo waɗannan ayoyi, ya bi bayan su ne da waɗancan hadisa har yanzu dai wadda take ta jifan na Aisha radiyallahu anha ta kazafi, wanda idan kun kula mun gama ayoyin tun a aya ta 20, tun a aya ta 20 zuwa ta 1 muka gama ita wannan hadisa ɗin. Daga nan Allah subhanahu wataala ya shiga lallashin sayyidina Abubakar cewa yayi haƙuri, ya yafiya akan abin da aka yi masa na wannan zargi da aka yi masa, ko aka yi wa jininsa, ko aka yi wa yarsa Nana Aisha radiyallahu anha, kuma ya tabbatar da cewa ya haƙura din. To sai Allah bai bar abin haka ba, sai ya ci gaba da faɗowa, yake cewa lallai waɗannan innal ladina yarmuna almuhsanati, haƙiƙa waɗannan da suke jifan almuhsanat, katangaggun mata, alghafilat, waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, ya zamto cewa suna jifansu da zina, suna cewa ta yi zina, ta yi kaza, ta je ta yi kwanan gida, ta je ta yi abu kaza, alhalin su ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, ba su san abin da ake ba. Sai ya ce kuma suna da imaninsu. To waɗannan lu'inu fi duniya wal akhirah, an tsine musu a gidan duniya da kuma lahira. Ma'anar an tsine musu, an kore su daga rahamar Ubangiji. Wannan shine ma'anar tsinuwa. In aka ce Allah ya tsine wa wane, to ma'anarsa ana nufin Allah ya nesanta shi daga rahamarsa, Allah kai ya bashi damar kusantar inda rahamarsa take, Allah ya mata tanadin masifa da bala'i da azaba. Shine ma'anar Allah ya tsine wa wane. Haka idan za mu yi tsinuwa, mu yi muna sani. Duk sanda kace Allah ya tsine maka, to kana cewa kada Allah ya sada ka da rahamarsa ne. Wannan aya ta lu'inu, wannan kalma ta lu'inu fi dunya wal akhirah, an tsine musu a gidan duniya da kuma lahira, malamai suna cewa ta keɓanta ne kawai ga ita Aisha radiyallahu anha. Wannan hukuncin nata ne ita kadai, ba matanmu na zamani ba, ba wasu matan da suke ba matan manzon Allah ba, domin ta sauka ne akan Nana Aisha ita din radiyallahu anha, cewa duk wanda ya jefe ta da wannan kalma ta zina, to an tsine musu a duniya, haka nan kuma an tsine musu a ranar lahira. Wasu malaman suna ganin cewa to yanzu wannan hukuncin iyakar Aisha ne idan aka yi mata an tsine, ko kuma banda ita har da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da yafi rinjaye gurin malamai da suke cewa duk wanda ya zargi ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to an tsine masa a gidan duniya, an tsine masa a gidan lahira. Amma in ya zamto cewa ƙazafin da aka yi An yi shi ne ga wata mace ba matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To yanzu kawai magana ce ta ayi haddi kamar yadda makaranta a ayoyin baya. Amma tsinuwar ita wannan ta keɓanta ne kadai ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman kuma na Aisha radiyallahu anha, saboda ita Alqur'ani ya zo ya wanke ta. Ayoyi 10 suka zo rigis, duk suka yi bayani akan tsarkinta, akan cewa lallai abin da ake faɗa mata ɗin nan bata yi ba, babu alamar wannan abin a tare da ita. To duk wanda ya mata kasafin yanzu ya ƙara maimaita cewa ta yi zina, to wannan an tsine masa albarka a gidan duniya, an tsine masa a lahira, kuma ya tabbata cikin kafirai domin ya ƙaryata Alƙur'ani. Wanda kuma ya ƙaryata Alƙur'ani ya ƙaryata manzan Allah ne. Shi kuma duk wanda ya ƙaryata manzan Allah to ya kafirta ne. Walahum azabun azim, kuma za a yi musu azaba wadda take mai radadi, wadda take mai girman gaske. Sai Allah ya ce wannan azaba da za a yi musu za a yi ta ne yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim, ranar da harsunansu, jam'u lisan, ranar da harsunansu, wa aydihim da hannayensu, wa arjuluhum da kafafuwansu, tashhadu alaihim, za su dinga ba da shaida a kansu. A larabci in aka ce shahida alaihi ko shahida lahu, ya ba da shaida gare shi, shi da shahida lahu. Amma ya ba da shaida a kansa shine ya tabbatar da laifinsa. Ya ba da shaida gare shi kuma ya tabbatar da gaskiyarsa da kubutarsa. Ina fata an fahimta. To Allah ya faɗi cewa a wannan ranar su waɗannan munafukai da suke yada irin wannan kalmomi na batanci ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce to a wannan ranar hannayensu da kafafunsu da harsunansu za su dinga ba da shaida a kansu, suna cewa kun yi, suna cewa kun yi. Wannan dama ɗabi'a ce. Allah subhanahu wataala ranar alkiyama ya faɗa mana: al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. A wata ayar kuma Allah yana faɗa yana cewa hatta fatu na masu imani, fata ta mutane sai ta ba da shaida a kansu. Za su faɗa wa lijuludihim lima shahidtum alaina, su ce fatinsu, wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Mutum ya kalli fatarsa ya ce me yasa kuka ba da shaida a kanmu, me yasa kika ba da shaida a kaina? To shi yasa malamai suke cewa duk abin da bawa zai yi na alkhairi ko na sharri, ya sani gabansa da zai yi wannan sharrin da su, su ne farkon shaidun da za su tabbatar da an yi wannan abu ranar alkiyama. Wanda ya je ya sata, gabar da za ta fara ba da shaida an yi sata shine hannunsa wanda ya ɗauka. Wanda ya je ya yi abin da bai kamata ba, kafarsa da ce ya Allah an je da ni guri kaza. Hannunsa ya ce ya Allah an taɓa kaza da ni. Bakinsa ya ce ya Allah an furta kaza da ni. Idansa ya ce ya Allah an kalli kaza da ni. Fatarsa ta ce ya Allah an shafi kaza da ni. Duk wani abin da mutum ya yi, to gabar da kai wannan aikin da ita, ita ce gabar da za ta fara ba da shaida ta ce ƙarya kake kayi wannan aikin. Shi yasa ba a musu ran alkiyama, babu wani wanda yake samun damar da zai yi musu. An gama, hukunci ne ya riga ya faru, an riga an gama. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamin khaliya. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Sai Allah ta guduhu fa gulluhu. Duk wannan asara ce yake karantawa kansa shi da karan kansa. Wanda za a ba littafinsa da hannun dama zai karɓa ya dinga cewa ha umqra'u kitabiya, ya ku yan uwa ku kalli littafi na, ku kalli sakamako na, na karɓi littafi na, na samu alkhairi, na ga abin da ya dace cikin littafi na. Irin yadda idan mutum ya samu result mai kyau ko a jami'a ko a primary ko a secondary, sai a ɗauki hoton wannan abin a dinga sawa a status, a sa a Facebook, a sa a Twitter, a dinga cewa ha umu qra'u kitabiya, ku kalli abin da na samu na girma, ku kalli sakamakon da na samu a cikin jami'a. To haka ran alkiyama in ya samu kyakkyawa zai dinga nuna kowa ha umu qra'u kitabiya. Wanda kuma ya samu mummuna, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, sai ya dinga cewa ya laitani lam uta kitabiya, ina ma ba ban littafin nan ba, ina ma ba a ban littafin nan ba, ina ma bai zo kaina na samu littafin nan ba. Kuma Allah ya tabbatar mana da ba mai karantawa wani, kowa da iliminsa ran alkiyama, kowa da iliminsa zai tashi. Ko kin je makaranta ko biki je makaranta ba, littafin ki idan an baki zaki ga komai a rubuce, ba mai miki fassara, ba mai karanta miki ce ga abin da Allah ya ce, ke zaki karanta abin ki da karan kanki.
Kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ce ga littafin ka nan, karanta abin ka kai da karan kanka, kai kanka hisabi. Ba wanda zai karanta maka wannan littafi. To haka idan ka je hanyar saba wa Allah subhanahu wataala, kar ka dinga ɗaukar cewa dan ka buya kayi wannan abin wai ka sha. Dan adam ake boyewa, dan adam ake boyewa. Ina fata an fahimce ni. Dan adam ake boyewa. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah. Mutane suna nema ne kawai su dinga ɓuya ga mutane. Sai dai ka ce bari in shiga ɗakin can in yi laifi kaza dan kada wane ya ganni, dan kada wance ta ganni, dan kada su wane su ganni, ko in zai abu ya kalla ce babu CCTV kyamara kan na yi a ganni. Amma Allah ko a ina ka je kai wannan abu, Allah ya san wannan abu. Shi yasa Imamu Al-Qahtani yake cewa idan ka kuɓuta, idan ka ɓuya tsakar dare ka ce za ka yi sabo, sai ka dinga tuna cewa annal ladhi khalaqa zalama yarani. Ka dinga faɗi a ranka kana cewa hakika fa wanda ya halicci wannan daren yana gani na. Dan na je na laifi da daddare, dan ka je kai sata da daddare, dan ka je kai zina da daddare, hakan baya nufin Allah bai ganka ba, domin shi daren halittar Allah ne, shi ma daren halittar Allah ne, kuma Allah yana sarrafa shi ne yadda ya ga damar sarrafa shi. Da haka shi daren shi a karan kansa zai zo, kuma shi din shaida ce shi ma a karan kanka. Sannan ita ma gabar da kai din, kamar da Allah faɗa a nan gurin, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'maluna. Ranar da wannan gabobin nasu gabaki ɗaya za su dinga ba da shaida a karan kansu. Allah ya sa su ba da shaida alkhairi akan mu, Allah ya hana mu aikata sharri. Allah ya cewa yawma idin, kuma a wannan wunin ne, yuwaffihimullahu dinahumul haqqa, Allah zai cika musu sakamakon su na gaskiya. Allah zai cika musu sakamakon su na gaskiya. Yuwaffihimullahu dinahumul haqq, domin kalmar addini takan zo da ma'anar addini na bautar Allah. Inna dina inda Allahi al-islam, inna dina inda Allahi al-islam. Ma dinuka, kamar yadda muke karanta cikin littafi, diniyal islam. Takan kuma zo da ma'anar addini bi ma'ana aljaza'u, sakamako. Shine faɗin ka maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Ma'ana maliki yawmiddin ay maliki yawmil jaza, mamallakin ranar sakamako, ran da za a kira kowa a bashi sakamakon sa gwargwadon abin da ya aikata. In sharran falahu wa in khairan falahu. In alkhairi yayi zai ga abinsa da karan kansa, idan ma sharri yayi zai ga abinsa da karan kansa. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Haka Allah zai zo ya bawa kowa sakamakon sa. Wanda ya kyautata yayi aikin alkhairi, Allah zai ninka masa wannan abin da yi, Allah zai bashi ƙari sama da wannan abin da shi yasa Allah ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada, wa lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Haƙiƙa waɗanda suka kyautata to suna da mafi kyawun abin da suka yi, wa ziyada, har ma da ƙari a kansa. Kin ba da 100, kin yi sallah ɗaya, ya kamata a baki lada ɗaya, kin kyautata ne. Sai Allah ce to a bata husna, a ninka mata wannan ladan daga ɗaya a bata guda 10, kai wa ziyada, amma ƙara mata sama da guda 10. Kin yi aikin alkhairi, kin ciyar da miskini, kin yi wa mijinki biyayya, kin yi abin da Allah yake so, kin tarbiyyanci ƴaƴanki tarbiyyar musulunci, ladan da za a baki din Allah ba zai baki a ce kawai a baki iya singin lada ba. Ɗabi'ar aikin alkhairi sai an ninka shi ninki 10. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki za a bashi ninki 10 na wannan aikin da yi. Wanda ko yayi, wanda ko man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda ko ya zo da mummunan aiki, to shi wannan ana bashi ɗaya ne kawai, ɗaya za a bashi. Shi yasa manzo Allah ke cewa tir da mutumin da ɗaiɗaikunsa suka rinjayi gwammansa. Shine duk sanda kai sallah, maimakon a baka lada ɗaya, za a baka lada 10 ne. In kai azumi, maimakon a baka lada ɗaya, lada 10 ne. In kai sadaka, lada 10 ne. In kai zumunci, lada 10 ne. In kai faɗi kalma mai daɗi ga mijinka, lada 10 ne. Amma in ka faɗi mummunan kalma ga mijinka, zunubi ɗaya ne. Idan kai kaza ga mijinka, zunubi ɗaya ne. Idan ka ƙi yin kaza, zunubi ɗaya ne. Ina fata muna fahimta. Sai annabi ce to tir Allah wadaran mutumin da zai je ran alkiyama a ga inda ake bashi 10 10 10 10, ga inda ake bashi ɗai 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 ɗai, kuma a ce gomominsa sun zama ‘yan kaɗan, har ɗai ɗai ɗin sun yi yawan da sun rinjayi wannan gomomin. Ya za mu gane haka? Za mu gane haka ne ta fuskar takaitawa cikin aikin alkhairi. Takaitawa cikin aikin alkhairi ya zamto cewa ba mu da tunani da dagewa a gurin mu dinga aikata aikin alkhairi. Kullum tunaninmu na aikin sharri ne. Da haka za ka ga mutum a rana ɗaya ta yi gulma ba adadi, a rana ɗaya ta yi ƙarya ba adadi, A rana ɗaya ta yi batsa ba adadi, a rana ɗaya ta yi ƙazafi babu adadi. Amma kuma aikin alkhairinta is limited, sharrinta is unlimited. Alkhairinta zai zama cewa wani abu ne ƙididdigagge, an san iyakarsa kullum. Ba ta komai na alkhairi in ba sallah ba. In ka ɗauke sallah, ba ta yin wani abu wanda ke na alkhairi. Ita ma sallar ba a cika ta yadda Allah zai ansa, ana yin ta ne kawai yadda ta zo. Domin sallah duk wanda ke yin ta cikakke yadda aka ce a yi ta, to insha Allah zai zamto yana yin nisa da sako a koda yaushe. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, kamar yadda Allah ya faɗa. Da haka abin da zai sa ta dinga hana wannan alfahsha ɗin nan da wannan munkar din shine a samu a yi ta cikakkiya, ta zauna yadda ya kamata, to sai ta dinga amfanar mai ita, tana hana shi yin abin da bai kamata ba. Ya tabbata cikin hadisi, ban tabbatar da ingancinsa ba, na karanta hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa duk wanda ya sallah guda ɗaya, za a ɗauki wannan sallar tasa ai sama da ita, ai sama da ita. Idan ya yi ta a cikin lokacinta, ya yi ta a yadda aka ce ya yi ta, ya yi ta kuma da kyakkyawan niyya, za a tura ta sama tana ƙanshi, tana ƙanshi, tana sheƙi, tana walwali, har sai ta je gaban al'arshin Ubangiji, sai ta dinga cewa, ya Allah, kamar yadda wane ya kyautata ni, Allah shi ma ka kyautata masa, ka kyautata shi. Idan kuma ya yi ta a lokacin da ba lokacinta ba, kamar wani yanzu har yanzu bai sallar asuba ba, gashi gurin tafsiri. Wani kuma yanzu ya san cewa zai sallar azahar ba, ita da yin azahar in an gama tafsiri ta gaji, da haka in ta koma gidanta sai ta hau kuma shimfiɗa, ta hau bacci, sai ƙarfe 5 ta tashi. 5 tana tashi kuma ta fara shirin haɗa soɓo, haɗa kunun zaki, haɗa kunun aya, ya za a dama kunun gero, ya za a dama kunun gyaɗa, ya za a soya doya, a soya dankali da kwanda za a sha ruwa da shi. Ba za ta ankara ta daina wannan aiki ba har sai an kira sallar magariba. Ta ce kuma yanzu hidiman miji ake, za a kai wa miji ruwa, za a kai wa miji kaza, za a kai wa miji kaza, har sai an yi sallar isha'i. Ta ce to bari mu zauna kuma yanzu mun samu nutsuwa, bari mu haɗa sallar mu. Sai ta azahar ɗinta, ta yi la'asar ɗinta, ta yi magaribarta, ta yi isha'inta, har ai wuturin ƙarya, har ai wuturin ƙarya. To wannan ba alkhairi a tare da ita, babu alkhairi. To wannan sallar tata idan ta tashi, ita ma sama za a yi da ita, domin ka'ida ce wannan, ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u. Haka Allah ya faɗa. Daɗaɗan kalmomi, kalmomi tsarkaka suna hauhawa ne, suna tafiya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Haka nan kuma al'amalu salih, ayyuka nagari, kyau tabbatattun ayyuka, kyawawan ayyuka, su ma ana ɗaga su ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. To sai a kai wannan sallar taki sama, a buɗe wa sallar taki sama. In ta shiga tana wari, sai mala'iku su dinga cewa wannan wata tsinanniyar sallah ce, wannan wata tsinanniyar sallah ce, wane ne yi wannan, wannan ta wani tsinannen ce, wannan ta menene, ta menene, ta menene. Sai ta je ta karasa. In ta karasa ita sai ta dinga roƙon Allah, ya Allah, irin yadda wane ya wulaƙanta ni, Allah shi ma ka wulaƙanta shi. Ya Allah, yadda wane ya sa aka ci mutunci na, ya Allah ka zubar da mutuncinta. To sai ya ga sallah ko da yaushe mutumin da baya yin ta yadda ya kamata, sai ga kullun yana fadawa cikin wasu laifukan. Daga wannan laifin ya fada wannan laifin, daga wannan laifin ya fada wannan laifin, daga wannan laifin ya fada wannan laifin, tun har sai ya zamto cewa ya bar sahun mutane ya fada cikin sahun dabbobi. Allah tsare mu, Allah ya da haka ƴan uwa, mu kiyaye zunubi, mu kiyaye zunubi. Zunubi shu'umi ne, babu wani abu da kai shu'umancin zunubi. Zunubi shu'umi ne. Shu'umancin zunubi kuwa yana kama ta fuskoki da yawa. Daga cikin fuskokin da zunubi ke da shu'umanci, na ɗaya, ba a yin zunubi face sai ya jawo wani. Da wahala mutum ya zunubi ɗaya bai yi istighfari ba kuma ya tsaya a wannan zunubin guda ɗaya. Dole sai ya jawo wani. Idan ba a gane wannan misalin ba, wanda bai yi sallar azahar ba, zaka ji yana jin nauyin yin la'asar. In ba kai sallar azahar ba, babu wani dalili gamsashe, kuma zuciyarka ba ta kan sallar azahar din, to la'asar za ta yi maka wani hamshakin nauyi, ka rasa ya zaka yi da kanka. Ko wanda zai je a ce yau yayi wani laifi wanda bai halatta ba, ya aikata wani laifi wanda ke babban laifi ne, to shi ma insha Allah sai kaga kuma ya ƙara binsa da wani mummunan laifi. Ba a yin zunubi ɗaya a ce an gama, sai dai in tuba aka, sai dai in tuba aka. Amma in dai ba tuba kai ba, to zunubi yana jawo ɗan uwansa zunubi ne ko da yaushe. Idan kai, sai wanda kai din sai ya jawo wani. Ta yi zina, sai zina ta jawo kin sallah, sai zina ta fara jawo shaye-shaye, sai zina ta fara jawo gulma da kaza, sai ta fara jawo bayyana tsiraici, sai ta fara jawo wasu abubuwan da tun mutum yana ganewa ma har ya daina ganewa. To sanda dan adam ya fada cikin zunubi, ya dilmiya, ya gauraya a cikin zunubi, To sai Allah ya katange zuciyarsa, sai a sa khatmu, a sa ran, kalla bal rana ala qulubihim, sai a samu wannan ran tsatsa, sai a sa a cikin zuciyarsa, shikenan kuma ya taɓe, ya lalace, ba shi ba ƙara dawa kan hanyar Allah subhanahu wataala. Domin idan an aka samu wannan ranu ɗin nan, in aka samu wannan ranu ɗin nan, aka samu wannan tsatsa din ko wannan alkhatamu din, to shine Allah ke faɗa musu cewa suna da zukata lakin la yafqahuna biha, walahum a'yunun la yubsiruna biha, walahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'ami bal hum adall. Allah ce ga su da zukata, ba sa tunani, ba sa fahimta komai da zukatan nasu. Ga su da idanuwa, ba sa ganin aya Allah su amfani da ita. Ga su da kunnuwa, ba sa jin wa'azin da ake yi su amfani da shi. Sai Allah ce waɗannan kal an'ami, ai su kan kamar dabbobi ne. Allah ce bal hum adall, kai bari ma dai su sun fi zama a cikin bata sama da dabbobi. Da haka in zunubi yayi miki yawa, har a gurin Allah akuyar gidanki tafi daraja. In zunubi yayi miki yawa, har a gurin Allah tinkiyar gidanki da magen gidanki sun fi ki daraja. Kai in zunubi yayi miki kanta, ba tinkiyar gidanki ba, har karen gidanki ya fi ki daraja a gurin Allah subhanahu wataala. Domin ai Allah shi ya halicce shi, inda ba ya san sa da ba zai yi shi ba. Ina fata an fahimta. Dan an haramta maka shi bai nufin a gurin Allah haramtacce ne, domin inda Allah baya so da ba zai yi shi ba. Kai aka sawa a matsayin shari'a kace kar kai kaza da shi, kakkace shi, kar kai kaza, baya nufin rashin tsarkin sa. Ina fata mun fahimci wannan. Da haka dai mutum ya dage ya zamto cewa ko da yaushe yana aikata alkhairi. Sannan shu'umancin zunubi na biyu, duk sanda ka dirfafi laifin wani, ka dirfafi laifin wani ta hanyar yadawa, ta hanyar leƙen asirinsa, ta hanyar zubar da mutuncinsa, ta hanyar wa'innan abubuwan, to wannan abin na wannan mutumin yawanci yana sakin sa ya dawo kanka. Yana sakin mutumin wallahi ya dawo kanka. Da haka idan kika shagalta kullum da ganin laifin yan uwarki, da ba da labarin laifin yan uwarki da kaza, manzo Allah ce kar ku dinga bayyana ko ku dinga damuwa da zunubin dan uwanku, kar ku dinga bayyana shi, ku ta ihu, ku ta yayata shi, ku ta zubar da mutuncin su. Sai yake cewa domin ku baka sani ba, ta iya yiwuwa Allah ya shirye shi, kai kuma ka fada cikin wannan zunubin. Wannan mutane da yawa in za su gaya muku, za su gaya muku cewa su ga nauni. Wani mutumin daga zancen hirar da ake da shi yake tsinewa 'yan shaye-shaye, yake tsinewa 'yan kaza, ya tsine musu, ya faɗi magana a kansu, ya yi gulmarsu, duk inda ya zauna sai ya magana su. La'alla yau ya samu kansa cikin wannan layin. Irin yadda in kai tunani da karan kanka, kai ma akwai wani laifin da ka taɓa yin sa, amma kafin ka yi shi ka tsani mai yin sa, bal ma kana yaɗa shi, kana aibata shi, kana ganin cewa wannan dan wuta ne kawai. Da haka mu kiyaye zunubi. Idan ba mu kiyaye shi ba, to za mu je ranar sakamako. Yawma idan yuwaffihimullahu dinahumul haqqa wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Ranar da Allah zai ba su, zai cika musu sakamakon su na gaskiya. Ma'ana sakamakon su na gaskiya, za a ba su sakamakon su babu ragi babu ƙari, babu ragi babu ƙari. Inna Allaha la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Haka Allah ya ce, inna Allaha la yazlimu mithqala dharra. Lallai Allah baya zaluntar mutane ko da ƙwayar zarra, ko da ƙwayar zarra Allah bai zaluntar mutane. In dai kai aikin ka na lada, sai ka gan shi. In kai aikin ka na sharri, sai ka gan shi. Sai Allah ya ce to amma saboda rahamarsa, wa in taku hasanatan, amma in ya zamto aikin alkhairi mutum yayi, to shi Allah ɗin nan yudha'ifha, sai ya ninka wannan aikin, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma ya ba da lada mai yawa daga wajensa. Da haka Allah ba zai zalunce ka ba, Allah ba zai zalunce ki ba. Ba za ki laifi wanda za a baki laifi ɗaya Allah ya ce ba ta biyu ba. Wannan aikin dan adam ne. Dan adam ne yake yin hukunci based on so ko based on ki. In dan adam yana son ka, idan kai laifi za a yi bulala 10, sai ya ce yi masa biyu. In baya son ka, in za a yi biyu, sai ce yi maka 10. Dama ina jin haushinta, munafuka ce, dan ubanta yi mata 10, yi mata 15 malam abba, sai kuma a hau sai duka. In kuma wata ta yi laifin da yake dan ganin kimata, sai ce ƙyale ta, yi mata afuwa, rabu da ita, yi mata faɗa. Wannan aikin dan adam ne. Amma shi Allah ba ruwansa da wannan. Allah baya ruwansa da wannan. Sai dai kuma inda Allah kuma yake shi din shi ne ba mai irin abin da yake idan ba shi din ba, shine shi kuma duk yadda ka yi girma kana dawa ya wanke laifinka kamar baka da komai. Dan adam ko baya wannan, dan adam baya wannan. Amma Allah subhanahu wataala, duk yadda girman ka yayi girma, duk yadda laifin ka yayi girma, kai kisan kai, kayi wane ne, kayi duk abin da kai a gidan duniya, to Allah yana iya cewa daga yau an cire sunanka daga duk wannan laifin, ka dawo mutumin kirki lamba ɗaya. Ana yi kuma ana karɓar tuban. Mun karanta cikin hadisi, Wannan mutumin da manzo Allah ya ba mu labarinsa, ya ce kafin ku an yi wani mutum, an yi wani zamani da aka yi wani mutum a wannan zamanin. Shi wannan mutumin ya kasance yana ba shi da aiki sai kisan kai, ya kashe mutum 90 har da tara. Sai kuma ya samu shakka, yana so ya tuba zuwa ga Allah. Ƙoƙarinsa ne ya tuba zuwa ga Allah ɗin nan, sai ya je ya samu wani mai bauta. In aka ce mai bauta, shine mutumin da shi ba karatu yake da shi da yawa ba, kawai ƙarfin ibada Allah ya bashi, ba fashin sallah, sharan masallaci, azumin Litinin da Alhamis, kaza kaza kaza, amma baya karatu. Sai ya same shi ya ce masa, ga laifin da ne, na kashe mutane har 99, akwai tuba a kaina? Mutumin nan shi kuma kawai abin da ya sani, shi ya san girman azabar Allah ne, amma bai fahimci girman rahamar Allah ba. Sai ce waye kai, a samu mutum ya irin wannan iskanci da wulakanci kuma ya tuba? Ai babu tuba a kanka, kawai ka shirya shiga jahannama. Ya harzuka, ya ji haushi, tunda dan wuta ne, to me zai jira kuma? Sai shi ma sai ya yanke shi, sai ya cika ɗarinsa da shi. A ƙarshe je samu wani malami ya ce masa, to ga abin da na zo da shi, ni dai na kashe mutum haɗari, amma fa a raina ina so in tuba, yaya za a yanzu in samu in tuban nan? Ya ce masa, to ai wannan mai sauƙi ne, babu mai shiga tsakanin bawa da ubangijinsa, babu mai shiga tsakaninsu. In kana so ka tuba, Allah zai karɓi tubanka. Abinda za ka yi idan ka tuba din, ka tattara kayanka ka bar wannan garin ka koma gari kaza, za ka samu abokan aikin alkhairi, kai aikin alkhairi yadda ya kamata. Manzo Allah ya tabbatar da cewa ya tuba din, ya kama hanyarsa ya tafi zuwa garin da aka ba shi shawara ya tafi. A hanyar garin ya faɗi ya mutu, bai karasa ba. Haka manzo Allah ya ce mana. Sai mala'ikun rahama suka zo, na azaba suka zo, suka yi ta faɗa tsakaninsu. Wannan suna namu ne, ai dan iska ne, baya sallah, bai taba kaza ba, bai taba kaza ba, kisan kai yake yi. Mala'ikun rahama suna cewa a'a, namu ne, ai ya tuba. Ana ta jayayya, sai Allah ya kawo wani mala'ika a siffan mutane, ya zo ya ce, to bari a muku shari'a, tunda kun takura, a je a auna daga inda ya faɗi ya mutu a nan inda yake kwance, to a koma a gani inda ya baro ne ya fi nisa ko inda zai je ne ya fi nisa, da ina ya fi kusa. Ana aunawa sai aka ga inda zai je ya fi kusa da taku ɗaya, ma'ana ya raba tafiyar biyu, ya ɗan ƙara taku ɗaya akan wannan rabin tafiyar tasa. Aka ce to don haka wannan mutumin na 'yan aljanna ne, ku ɗauki abin ku tafi. Suka ɗauki ran suka tafi da shi inda za su tafi da shi. To ashe in haka ne kuwa, ko da yaushe muna gane girman darajar gafara irin ta Allah da karɓar tuban da Allah ke bawa. Alƙawari ne yayi mana, in dai mun tuba, mun cika sharɗan tuban, in dai ka cika sharɗan tuban, to sai Allah karɓi tubanka. Yaushe ne ba za ka karɓi tubanki ba? Shine in ya zamto cewa ɗayan biyu ta afku. Tuqbalu tawbatul abdi ma lam yughargir. Ana karɓar tuban bawa matuƙar bai zo gargara ba. Ana karɓar tuban bawa matuƙar bai zo gargara ba. In kin zo gargara shine an fara yanka ki, an zaro ran, kin fara wannan kakakin na mutuwa, to ko kin ce na tuba a nan, ba za ka karɓi tubanki ba. Na biyu kuma, man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Duk wanda ya tuba kafin fitowar rana daga mafaɗarta, taba Allahu alaihi, Allah karɓi tubansa. Da haka ke da kika tuba, matuƙar kin tashi da safe kin ga rana ta gabas, kin ga rana ta fito ta gabas, to ki tabbatar da cewa har yanzu Allah baki chance din tuba, za ki iya tuba. Amma da kin farka kin ga rana ta yamma, to kar ki rage komai, duk abin da kike ma ki je ki abinki. Dan ko kin ce Allah na tuba, Allah ba zai shi wannan tuban naki ba. Innama tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna su'a bi jahalati thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Thumma yatubuna min qaribin, sannan suka tuba a kusa, suka tuba a kusa. Kusa din shine wannan kalmar, kafin ya zo gargara ko kuma kafin rana ta fito daga inda ta faɗi. Sai Allah ya ce wala tatawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana walal ladina yamutuna wa hum kuffar. Amma babu tuba, ba za a karɓi tuban mutumin da yake aikata aikinsa yana sane, yake aikata aikinsa da gaske da ganganci, ba zai tashi tuba ba hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai sanda ya ga mutuwa ta cin masa, ta riske shi. Qala inni tubtu al'ana, sai ga cewa to na tuba yanzu, na tuba yanzu, na tuba yanzu. Allah ce ba za ka karɓi wannan tuban nasa ba. Walal ladina yamutuna wa hum kuffar, haka nan wa'inda suka mutu cikin kafirci babu yadda za a karɓi tuban su. Amma matuƙar ba a zo wannan gabar ba, wallahi idan ka tuba, ka inganta tubanka, wallahi Allah zai ansa. Allah karimi ne. Manzo Allah ce Allah karimi ne. Allah yana kunyar bawansa ya daga hannunsa ya ce ya Allah yi min, Allah din kuma ya bar wannan bawan ya aje hannun bai masa ba. Allah yana kunyar wannan abu, Allah baya yi. Da haka ƴan uwa, mu je mu tuba.
In kin yi irin wa'annan laifukan da wa'anda suka fi su da wa'anda ba su kai su ba, ki gane cewa Allah yana son ki tunda har ya raya ki ya baki damar tuba. Kawai abin da ake dinga tunawa shine idan akwai haƙƙin ɗan adam a kanki, ki tuba masa shi ma, ki nemi tuba a gurinsa, ki nemi yafiya a gurinsa. Kin takura mijinki, kin masa wulakanci, an wulaƙanta shi, ran nan an zage shi, ran nan an yaga masa riga, duk irin wa'annan wulakancin, ya ba da kuɗin cefane an ƙi yin abincin. Yanzu to akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin mijinki. Sai a dan masa abin da yake so yau. In aka dan masa abin da yake so na abinci ne ko na magana ne ko na wata kwalliya ne, wani abu dai wanda yake so, in an gama sai a ce to mai gida a yafe wa juna saboda rayuwa. Ko in aka sa akwai idan girman kai irin na mata, ba a iya cewa dan Allah ka yafe mu, wasu da ce a yafe wa juna. To ke me ya miki? Na ke me ya miki? To ki ce ba komai, an halatta miki, ki ce a yafe wa juna, ba komai, amma dai ki nemi yafiyarsa. Kar ki yadda ki mutu. Manzo Allah cewa duk matar da ta yadda ta mutu mijinta yana fushi da ita, wannan mata ba ita babu rahamar Allah. Duk matar da ta mutu mijinta yana yadda da ita, wa zawjuha an haradin dakhalat aljanna. Duk wanda ta mutu mijinta yana yadda da ita, yana kukan bakin cikin ta mutu, ba kukan kar a ce bai yi ba. Dan akwai wanda wallahi in kika mutu, wata daga cikin ku nan in ta mutu, wallahi mijinta kukan farin ciki zai yi, sai dai ya kulle shi kawai da munafunci, ya ta kuka, ana ganin cewa santa yake yi, ai Allah sarki wani yayi rashi, ba zai ƙara samun irin ta ba. Shi wannan murna yake yi, alhamdulillah, kura ta mutu mun huta, shegiya mai jan baki. A'a, wannan ka'ida ce, wannan ka'ida ce. Idan ba kya so a mijin ke dinga wannan waƙa kura ta mutu mun huta, shegiya mai jan baki, to ki gyara tun kina da rai, ki gyara tun yanzu, ki nemi gafararsa, ku sasanta junanku, kowa ne kowa laifi, ki yafe masa ya yafe miki, ki nemi gafararsa ya nemi gafararki. Ƙananan abubuwan da ake yau da gobe, dama su wa'annan mai hankali baya riƙe su, mai hankali baya riƙe su. Amma duk da hakan su ma ka je ka nemi gafararsa, zai gafarta maka. Dan Allah ba zai gafarta haƙƙin mutum ba sai mutum ya gafarta haƙƙinsa shi da karan kansa. Za ki je gaban Allah, Allah ya kafe ki, Allah ya kira ki ke kadai, yawma tubulas sara'ir, a tsaye da ke ke kadai ala ru'usul khala'iq, sai a ce to ga wancan nan, ga Fatin Coach nan, ga Maryam Dille nan, ga Aisha Almajiri nan, ina Usaina dan Ubala, ga sunan an kafe su, duk wani mai haƙƙi a kansu ya zo ya ɗauki haƙƙinsa. Kar ki ba dan Ubala bai tausaya miki dinga cewa ai kaza kaza kaza, ko Sagira dinga cewa ai kaza, wallahi zuwa zai a ranar ba wanda zai tausaya wani, babu wanda zai tausaya wani a wannan ranar, babu, babu, kowa ta kansa yake yi. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowa ba ta kowa yake yi ba. Kin manta da ɗanki, baki damu da shi ba, mijinki bai damu da ke ba, babanki bai damu da ke ba, kakanki da yake shakwaba ki in kin je hutu, ya sallah ma in zaki, in kika ce ba za ki ba, ce to ƙyale ta, ku barta, ku bar mun matata. Wannan kakan naki ran alkiyama ke da shi abokan gaba ne, ke da shi abokan gaba ne. Al-akhillau, haka Allah ya faɗa a wannan ranar, su wa'innan al-akhilla din, ko da aboki da aboki ne, a wannan ranar abokan gaba ne. Ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Sashin su da sashi abokan gaba, makiyan juna ne, sai fa wa'inda kawai suka haɗu cikin tsoron Allah. To ke da mijinki haka za ku tashi, kina tsanarsa yana tsanarki, wallahi ba zai tausaya miki ba. A gidan duniya ne zai tausaya miki, amma wallahi ran alkiyama idan ya san zai iya samun wani lada guda ɗaya ta wajenki ya shiga aljanna, ba zai tausaya miki ba wallahi. Anan ake munafunci, anan ake soyayya. Kada ana cewa in ba ke ba herija, ai wallahi in baki ci ba gwanda kan da ci abincin ne, wallahi tallahi ni a kashe ni ke ki zauna a gidan duniya na yadda. Eh, a kashe ya yadda, ya yadda a kashe ni ke ki zauna a gidan duniya, ya yadda, ita ma ta yadda a kashe ta. Wallahi da taɓa min mijina gwanda a kashe ni, da raina da lahiyata ba wanda ya sai wulaƙanta min mijina, wallahi dai a kashe ni. Ba za a kashe ki a gidan duniyar ba, amma a lahira kuma ba za ki tuna wannan soyayyar ba. Nema za ki dinga yi, ina wani laifin da ya dan miki ba ki sani ba, kuma sai Allah ya fito miki da shi cip cip, ɗaya ba za a ɓoye ba, sai kin gan shi, wanda kika manta da shi ba sai kin gan shi. Za ki zo neman wannan haƙƙin naki a gurin wannan mijin naki, shi ma zai zo neman haƙƙinki, neman haƙƙinsa a kanki. Da haka ki ƙoƙarin warware haƙƙinki tsakaninki da mijinki kina da rai. Ki ƙoƙarin warware haƙƙinki tsakaninki da miji.
Ki ƙoƙarin ku dinga samun warware wannan ko da yaushe, domin ba a iya zaman da ba a saba wani ba. Kuma sabo laifi a gidan aure ya fi yawa ta gurin mace. Ɗabi'a ce wannan. Shi yasa manzon Allah ya ce ya leƙa jahannama ya ga mafiya yawan 'yan jahannama din mata ne. Alhamdulillah, ba mu ba ne ba, mun gode Allah. Mu maza 'yan aljanna, alhamdulillah. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Dole mu gode wa Allah. Aka ce me yasa ku kuke da yawa a cikin jahannama? Me annabi ya ce? Me annabi ya ce? Na ku za ku faɗa. Ka gani ko wanzami ba san jarba da ke abin a kan sai yake sun kawo hadisin, kuma mun karanta shi da ku. Me yasa rowa, gori da na yakfurna al'ashir? Me ka taɓa yi mun? Ai da kai gwanda babu. Ai auren kaddarar da na aure ka, in banda ma ka yi sa'a, sanda ka san sanda muna sanda kana so na dan lami mai kanti saurayi na ne, wane ne mai kanti nawa ne, mai caji shi ma nawa ne, wane ne mai kafinta so na yake yi. Sai da Allah ya wanke ka, ya ɗauko ka, ya baka ni, sai ka zo ai wallahi ne da damar auren ka. Manzo Allah ya ce to su mata Allah shirye su, suna kafircewa maza, suna raina mazajensu, kuma ba za su iya wadatuwa ga barinsu ba. Ba za ki taba iya wadatuwa ga barin mijinki ba. Duk lalacewa mijin naki, in kina so ki tafi lon, ki ci arabu. In kina so ki gane muhimmancinsa, duk lalace kina ganin sa haka ɗin nan ko, ki ci arabu, ki gwada. In kina ganin haka, kai ku je ku takarda ma ke da shi, ki ce to mai gida, ina so in gane muhimmancinka. Za ku iya yi. Ina so in gane muhimmancinka a rayuwata, ni ma ina so ka gane muhimmanci na a rayuwarka. Ya kamata mu haƙura da juna na wata 4 ko wata 5. Ka kaddara baka san da ba, ban san ka ba, ko a hanya muka haɗu kamar abokan gaba za mu zauna da kai. Ki gani ya zaki? Eh, ta ji ko wai kankara yayi amarya an ji wata. So da haka ku dinga neman gafara a gurin mazajen ku. Wallahi tallahi ba ki da wani abin da zai miki amfani yanzu a gidan duniya sama da mijinki. Ba ki da wata hanyar neman aljanna sama da gidan mijinki. In kin mutunta wannan gidan na mijinki, wallahi kin shiga, za ki tafi aljanna cikin sauƙi insha Allah. Amma wallahi in kin wulaƙanta mijinki, kin raina shi, kina ganin sa bai da komai, kuɗin albashin sa bai da yawa, ko kuma kina ganin sa ai a kasuwan ma shi yaro ne, dan dako ne shi, kin raina shi, ke ai tunda shi ba kuɗi gare shi, wallahi kin lalace, kin mutu kin lalace. Allah ya shirye mu, Allah ya kiyaye mu. Da haka Allah yake ƙara faɗa cikin wa'annan jerin ayoyi a wannan ranar, wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin, ai anna Allah huwa al-adil alladhi la yazlim. Allah shine mai adalcin da baya zalunci. Za su gane a wannan ranar ta alkiyama cewa Allah shine mai adalcin da baya zalunci. Allah shine mai adalci, mai mulkin da baya zalunta kowa. Iya abin da ka zo da shi shine abin da zaka gani. Sai Allah ce al-khabithatu lil-khabithina, miyagun mata, mata na banza, karuwan mata, lil khabithina. Ai wa'annan an basu ne kawai su je su ta rayuwa da ƴan uwansu karuwan maza da miyagun maza da marasa mutuncin maza. Mun bayyana wannan ai. In kaga wane kaɗan ake samu, kaɗan ake samu kaga an samu saɓani, wata ta auri wrong number ko wani ya auri wrong number, kaɗan ake samu. Amma akasari, abin da ya fi yawa akasari, idan ka ga mutumin banza ya yi aure, matar banza ce. Matar banza an ga ta yi aure, namijin banza ne. Shi yasa a nan gurin yake cewa alkhabithatu lil khabithina, ai matan banza ai mazajen banza ne. Wal khabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat, su ma mazan banza ai na matan banza ne. Wa tayyibatu lit tayyibina, mata na kirki, mata masu addini, masu karamci, masu kamun kai, waɗanda ake kira da suna mata original, ba mata 'yan China ba. Waɗannan aina maza ne wanda suke na kirki, kyawawa, wanda suke tsarkaka. Haka nan wa tayyibuna lit tayyibat, su ma maza wanda suka san kansu, Masu mutunci, masu addini, su ma na 'yan uwansu ne da suka san kansu masu addini, masu mutunci. Wannan ayar Allah ya kawo ta ne a ƙoƙarinsa na ya jawo ran, ya jawo hankalin su wa'innan munafukan, ya gaya musu, ai in kuna da hankali, ita wannan matar da kuke wannan ƙazafin na Aisha radiyallahu anha, ai kasance wata kadai matar manzon Allah ce, wannan shaida ce akan ta cewa ita ta gari ce, ta ƙarfin wannan aikin. An fahimta ko? Ai kasance wata matar manzon Allah kadai ya ishe ta girma da daraja. Ina ba ta mun fahimta. Kasance wata matar manzon Allah shine babban shaida da za a gane, domin babu yadda za a yi Allah ya ɗauko mara daraja, mara kima, mara asali, ya sa ta ta zamto mata ce ga annabin Allah, kowane annabi ne ma, balle kuma a samu matar annabin Allah irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da mun karanta wancan, wa daraba Allah masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut, ko kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Mun karanta wannan, akwai wannan magana tana nan a cikin wannan babu. Da haka su wannan magana kuke faɗa, kuke jifan wa'annan muminan masu imanin nan irin na Aisha radiyallahu anha, sai Allah ce ulaika mubarra'una mimma yaquluna. To wallahi ku sani, su wa'annan at-tayyibuna ɗin nan da at-tayyibat ɗin nan mubarra'una ne mimma yaquluna, kubutattu ne daga abin da ake faɗa, kubutattu ne daga abin da kuke faɗa na wannan kasafin da kuke musu. Allah ya san basi ba, su ma sun san basi ba, kuma kuma kun san basi ba. Mubarra'una ne mimma yaquluna. Sai Allah ce lahum maghfiratun. To yanzu suna da wata gafara, suna da wata gafara. Me yasa za a yi musu gafara? Saboda zalunta su da kuka dinga yi, saboda wannan kalma da kuke faɗa a kansu ta muni, ta cewa sun yi zina alhalin ba su wannan zinar ba. To yanzu wannan sai an ba su ladan wannan abu da kuke faɗa. Wa rizqun karim, sannan kuma suna da arziki wanda yake na karamci. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Za mu karanta ayar gaba, lokaci ya ba mu dama mu tsaya akan ta, in kuma bai ba mu dama ita ba sai mu tsallake ta mu je ta gaban ta. Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم،
La tadkhulu.
لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Na'am.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
An tadkhulu. Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidaje, kar ku shiga wasu gidaje waɗanda ba gidajen ku ba, hatta tasta'anisu, har sai kun nemi izini, wa tusallimu, kuma kun yi sallama, ala ahliha, ga ma'abotanta, ga masu gidan. Zalikum khairul lakum, wannan shi yafi zama alkhairi a gare ku, la'allakum tadhakkaruna, tabbas za ku wa'azantu. Fa in lam tajidu fiha ahadan, idan ba ku samu kowa a cikin wa'annan gidajen ba, fala tadkhuluha, to kar ku yarda ku shiga, hatta yu'dana lakum, har sai an muku izini an ce ku shiga. Wa in qila lakum irji'u, idan kuma aka ce muku ku koma, kar ku shigo, farji'u, to ku koma din, kar ku shigo din. Huwa azka lakum, shi yafi tsarki a gare ku. Wallahu bima ta'maluna alim, lalle Allah mai cikakken sani ne ga abin da kuke aikatawa. Laisa alaikum junahun, babu laifi akan ku, an tadkhulu buyutan, ku shiga gidaje, gaira maskunatin, wa'inda babu kowa a cikin su, Fiha mata'un lakum, wanda kuke da wasu kayayyakin ku ko wani abin amfani a cikin su. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumuna. Lalle Allah yana sanin abin da kuke bayyanawa da kuma abin da kuke koyewa. An rawaito hadisi akan wannan aya, aka ce wata mata ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qalat: ya Rasulullah, sai ta ce, ya ma'aikin Allah, inni akunu fi baiti, ni na kasance ina zama a cikin gidana, alal halati allati la uhibbu an yarani alaiha ahadun, a cikin hali ko yanayin da bana so kowa ya gani, wala walidun wala waladun, bana so ko ubana ko ɗana ya gani a wannan yanayin. Fayatini atin, kawai sai wani mutum ya zo mun kuma, fayadkhulu alayya, sai ya shigo mun. Fa kaifa asna'u? To ya zan ya Rasulullah? Fa nazalat hadhihi aya, sai Allah ya kawo wannan aya din cewa ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ma'ana wannan sababin nuzul din yana nuna mana cewa wata mata ce ta tafi manzon Allah, take gaya masa cewa tana zama a gidanta a yanayin da ta ga dama. In kina cikin gidanki, wata ran in kin ga dama ki zauna da hijabi, in kin ga dama babu hijabi, in kin ga dama da niqabi, ke in kin ga dama ma shiga cikin bokitin roba ki zauna. Wannan ya sunanta bambu ɗin nan da ake ƙara sutura, wannan abin da kuke zuba ruwa, in kin ga dama ki zauna a ciki, in kin ga dama ki sa ki fito daga ke sai ɗaurin ƙirji, cikin gidanki ne, ki fito daga ke sai shimi, cikin gidanki ne, ba mai ganin ki. Wannan shine fa'idar gida, shine kadai gurin da mutum ke sakewa. Kuma in ya je gurin da ba nasa ba, baya sakewa, sai ya je gurin da yake nasa, a nan zai sake. In ya shiga cikin gidansu, gidan babansa, gidan babarsa, ba zai sake irin sakewarsa a cikin gidansa ba, domin wancan ba gidansa ba ne ba, gidansu ne. Kuma ba kai kake da izinin gidan ba, wani ne. Amma nan gidanki ne, gidan mijinki ne, ko da kwata ne, ko da rabi ne, kai ko da ɗaki ɗaya ne, wannan gidanki ne, naki ne. Babu wanda zai shigo sai ya ce miki shigo, kin ce masa shigo. To shi sa ake sakewa da gida, kowa ya zauna a yanayin da ya ga dama, kowa ya abin da ya ga dama, babu wani abin da zai zamto cewa wai ya takura mutane. To abin da ɗayar ayat kuma take cewa, domin ayoyin akwai wata, idan a babu laifi ku shiga gidajen da yake babu kowa a cikinsu, kuma kuna da abin amfanin ku a cikin wannan gidan. Shi kuma aka ce wata rana Abubakar radiyallahu anhu ya tambayi manzan Allah, ya Rasulullahi, to yaya za a yi da 'yan kasuwar Qurayshawa waɗanda suke yawo, wataran suna Makka, wataran suna Madina, wataran suna Sham, wataran suna Baitul Maqdis, kuma suna da gidaje sanannu akan hanyar kowane gari? To su ya za a yi su nemi izini a wannan gidan? Nasu ne gidajen, kuma alhalin ba kowa a ciki. Ya za a su nemi izini? A ce mijinki na da wani gidan hutawa, ko kuma in ya tafi ƙauyen su akwai gidansa a ƙauyen su, in ya je ƙauyen ku ke ma da gidansa a ƙauyen ku, zaka duk inda ya je baya sauka a gidan kowa sai a gidansa. To yanzu in ya je wannan gidan da babu kowa, ya za a yi nemi izini a wannan gidan? Sai manzon Allah, sai Allah ya kawo sauƙi, sai ya ce to laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum. Babu laifi ku shiga gidaje waɗanda babu kowa a cikin su in ya zamto akwai wani abin amfani naku a cikin wannan gidan. Wannan aya kamar da muka karanta ta, akwai abubuwan kallo. Faɗin Allah la tadkhulu buyutan, sai ce ghayra buyutikum, ghayra buyutikum, wanda ba gidanku ba naku, ba gidanku ba naku. Duk gidan da zaka ce gidanmu, duk abin ba shi na cewa an ka ji namu, me yake cewa in ka ji namu? Da me shi? Shi me shi din cewa yake nawa. Kai ne saboda azarbabi da shishigi da neman ba na iya kake cewa gidanmu. Haka ne ko? Shi yasa in kina gidan babanki ba a cewa gidanki, sai dai a kira gidan babanki a ce gidan wance ko a ce gidan wane. To ashe shi ma gidanku ba gidanki ba ne ba, ko gidanki ne? Na gidan babanku ne da babanki. Amma yau in kika yi aure sai a ce a zo a je gidan wance, mun tafi gidan Fatin Court, mun tafi gidan wance, mun tafi gidan wane, saboda yanzu gidansa ne, mulkin gidan a hannunsa yake, makullin gidan a hannunsa yake. Amma in gidan babansa ne ba, za a iya kullewa baya gidan, a kulle, a ce in ya dawo ya kwana a wani gurin. Ni goma ta zan kulle gidana in yi bacci na, bari in kulle gidana kawai in shiga in yi bacci na, in ya dawo ya tafi wani gurin ya je ya kwana, tunda ba ka da ikon gidan. Sannan ba za ka zauna yadda kake so ba, babanka zai sa maka doka.
Ya ce maka kar ka shigo min gida ƙarfe kaza, kan na ganka a gidana da gajeren wando, kan na ganka a gidana da kaza. In za ka zauna a gidana, lalle ka tabbatar ka sa kaya kala kaza. Wannan tarbiyya ce da ta kamata a dinga yi. Baya cikin tarbiyya wai a bar yaro a cikin gidan da ba gidansa ba, ka gan shi yana yawo kamar ɗan yamura da gajeren wando ko da singileti. Wannan ba tarbiyya bace ba, ba tarbiyya bace ba. Ko ka ga kawai an bar mutum gashi nan sakaka, ko an bar yara a gida kawai babu wani training, babu wani nuna musu wani iyaka, kawai gidanku ne, duk inda suka gida kawai su shigo. Da an yi sallar asuba an fara zuwa gaida baba, ana sallar asuba kawai kowa da ya je sai ya daga labulan wo, sannan sai ya shiga, "Baba, ina kwana?" Sai ya fito. Dan damaso kawai, dan gidan yan damaso. Ai ba a haka. Ka tsaya kai, kaka shiga ɗakin nan, tsaya tukunna, yi sallama. Ya ce ka shiga, eh, to sai ka shiga, "Baba, ina kwana?" ko "Baba, ina wuni?" Kuma har da manya ake wannan abin ba, har da manya ake wannan shirman da shiriri tan nan. Ai shi gida sutura ne. Da aka faɗin Allah buyutan gaira buyutukum, aka ce to wannan abin da ake nufi, duk gidan da ba kai kake da mallakinsa ba, ba kai kake da ikonsa ba, ba naka ba ne ba, to dole sai ka nemi izini za ka shiga wannan gidan. Kaga tun a nan gurin za mu gane cewa gidan babanka ba naka ba ne ba, baka da ikonsa, dole ka nemi izini. Gidan babanka ba naka ba ne ba, dole ka nemi izini. Amma babanka ita in za ta shiga gidan mijinta, ba ruwanta neman izini, kawai ta afka ta shiga gidanta, nata ne. Babanka shi ma in zai shiga cikin gidansa, ya sallama dai saboda mahabba, ya sallama saboda yaɗa soyayya, kamar yadda manzo Allah ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Haka in babanku ya dawo gida ya ce assalamu alaikum, kuka ce wa alaikumus salam, wannan yayi ne saboda ya samu wannan soyayya, ba wai don wajibi ne tilas dole sai yayi muku ba. A gidansa ne, a gidansa ne. Amma ke ce kin je Kadawa boko kin dawo, ko kin je ake cewa akuya da hijabi ake ce masa sunan wannan makarantar nan mai dan ya sunan su, an sake musu uniform din su yanzu ɗayar na akuya da hijab ake ce mata ko shine shinge. A wannan kuma wani sunan ne, amma dai mai kashi kashi, to kaji suna kala kala haka ne. Kashi kashi, kin je kin dawo, dole ki je umma in shigo, dole ne wanda sai kin nemi izinin ta, tunda ba gidanki ba ne ba, gidanta ne. Mun fahimta ko? Sai ya ce hatta tasta'anisu, hatta tasta'anisu, har sai kun samar da nutsuwa a zukatan su wa'annan din. Shine lafazin, har sai kun samar da sabo, kun samar da izinin cewa ku shigo din daga wajensu, har sai sun ba ku izini, sun ce su shigo. Kun ba wai ma'ana kawai in ka buga kwan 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 kawai sai ka afka ba, salamu alaikum sai ka shigo ba, a'a, sai sun nutsu sun ce bismillah sannan sai ka shigo. Mun fahimci wannan ma. Shi yasa Allah ce hatta tasta'nisu, har sai kun samar da sabansu, har sai sun ba ku dama da kansu sun shirya. Wadda ba ta da hijabi ta sa, wadda ba dan kwali a kanta ta nemo ta sa, mai gidan shi ma an ba ta lafiya a jikinsa ya nemo ya sa. Ba kawai a afka gidan mutum ba, ko gidan abokinka ne kawai sai ka je ma bakin falo sannan ka sallama, salamu alaikum, aka cika banza. Ko gidan kawarki ce, babu ruwanki, ta yi aure jiya, za ku je cin kaza, kwaɗayin da ake zuwa na washe garin amarci, irin abin da 'yan mata suke yi da safe, sai a tafi gidan tun ƙarfe 10 na safe, ko gidan yayarta, yayarta ta yi aure shikenan Allah ya kashe ya ba su, ƙarfe 10 na safe dot sai a buga sai gidan. Wata hadda saurinta, ki tsaya ki karya, wallahi ba zan karya ba. Salan in tsaya karyawa a ba da kazar. Tana zuwa kuma an kai kaza jiya, an ba amarya kaza, ta dan ji kunyan mijinta tun lokacin ba saba ba, muguwa. Eh wallahi amaryar muguwa ce, na faɗa. Tana ta saba da mijin kuma shikenan. Amma yanzu wannan ta amarcin da zai kai mata, in ya kai wallahi ba ta ci ba. Ko in ta samu ta danya gidan haƙarƙari ɗaya, sai ta ba masa sauran abubuwan. Ta yi ki ci man da Allah, tana a'a na ƙoshi wallahi, dan Allah ki ci, haba my love, haba kaza, haba ya za a yi haka, da Allah ki dan ci. Yayi yayi ta kici, har ya bacci wai yana irin jin haushin nan, gaskiya ni dai kin min laifi tunda baka fara soyayya baki taba min laifi ba, amma gaskiya ni dai na ji haushin ki, ya za ka kawo mishi kazan nan ana cewa ki ci ki ci ba za ki ci ba. Shi ba dai ɗayan munafikin ne. Eh, ai an yi wannan ko kowa ya yi, har da man sanin shi ma ya yi wannan munafincin.
Ni da kawai ba lallai na yi ba, amma al'abba shi ba na san yayi. Eh, in ga Amina na tambaye ta, ga mallam nan, ga Aminan nan. Da an kwana biyu, man sani, ana kwana biyu in ya kai kazar ya ajiye a gidan, to wallahi sai an masa mulkin mallaka. Wata ya kawo kazar a bashi fuka-fuki da kai, wata ya kawo kazar a bashi cinya guda ɗaya, kuma wallahi kafin ya dawo an gama da ita. Duk haka kuke. Ku tsoron Allah, ku mugaye ne a wannan babu. Ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah. A wannan babun babu wata mace mai imani. A wannan babun ba wata mace mai imani, sai dai in mijin nata ne boss. Wannan gaskiya nake faɗa muku. Amma in dai mijinta mai haƙuri ne, to tabbas in an kawo, in ya kawo kaza, in ya aiko da abinci, in ya aiko da nama, ma zan in ba rainin wayo ba, a sha wahala ka siyo kaji biyu, kaji uku, naman kasuwa na 6,000, na 5,000, amma da an kawo maka da daddaren ranar, in ka ci abin da ka ci, shi ma an ka rage sai a ɗauke shi, sai a mai shi cikin tukunya, ko kuma a bar shi a rufe shi da ban kai ɓata na cikin tukunyar. To in Allah da ka ci banka kenan, in Allah da ka ci banka kenan, ka tare ƙarshe. Kai da wannan naman sai dai ka dinga jin ƙanshin sa Allah a cikin miya in kai sa'a. In baka yi sa'a ba ko dama kana kawowa za a ɗan tafasa maka wani, a ɗan haɗa maka romo da wani, a raba kamar gida biyar haka. Gida ɗaya sai a ce wannan na mai gida ne, gida hudun ko gida biyar ɗin kuma na muguwar gidan ne. Sai ta haɗa su ko ta haɗa kansa. Eh, kaza mai aya ake cewa ko kawai shikenan an gama da kai. Kai ka ci wannan, an gama da kai. Ka zo kai ta neman nama, kai ta neman nama, ka rasa ina ka ajiye shi. Ka san ka so naman nan kuma wallahi ba a cinye shi ba. Ka dinga nema, ka dinga nema, ka dinga nema. Wani abu da ake yi, sai an yi kamar kwana 3 ko kwana 4, sai ka zo ga plate din akan dining, alamun ɓoye abinta ta yi kawai take karyawa da abinta ita. Kai ko ka je ko oho. To za a yi mutum ya zuciya ba zai daina siyo naman ba? Ai sai muna wa'azi. Shi sa kullum ina wa'azin maza take ku yi haƙuri da matanku. Haka muke gaya musu ko mala ba haka muke faɗa ko? Ai haƙuri da mata, saboda matan nan ba za ku iya da su ba, ba ku haƙuri da su. Mugaye ne, ba su da tausayin ku, ku dinga haƙuri da su. Na faɗa miki, in kin jawo shi ki gyara. In mijinki ya sai ki dinga to in ci biyu, in ya ce miki to kaji ko? Kaji ko? A gaji irin abu. Kamata in ya siyo kika dafa, sai ki ce to mai gida za a yi da shi. Wata tambaya da zan yi miki, ya isa, ya isa, ku saurara, ga tambaya mai muhimmanci. Wai mijinki an kai ki ne ki masa hidima ko an kawo shi ne miki hidima? Na kowa ya kowa hidima? Ke ce baiwa ba a gidan aure, ke ce baiwa a gidan aure. Shi fa shine sarkin. A'a, in kin mutunta shi ba ya isa. Ke ce baiwa a gidan aure, shi mai gidan kuma shine sarki a gidan aure. Shi yasa dole ne ki dinga sanin me yake so. In gari ya waye, kafin ya tashi daga bacci, an sa a haifo, an wanke ban ɗakin sa, an wanke tawul ɗinsa tun jiya da dare, an ajiye masa sabulun wankansa, makilin ɗinsa duk an haɗa masa, an ɗumama ruwan yana sulo a cikin flas. Yana farkawa ta, to yanzu me kake so a yi? Ya ce wanka zan yi. Ce to bismillah, an dafa ruwan ne? Eh, an dafa. To bismillah, shiga. Sai a je ya tafi ban ɗaki kawai, sai kuma a miƙa masa ruwan daga baya, a ce gashi nan, bismillah, an kawo. Wata ma in ta iya da mijin nata ba ta bari ya sirka da kansa, sai ta sirka masa. Ta baka ji yayi maka, ce a dan ƙara, ta ƙara ƙarawa, yayi yanzu? Ce eh yayi. Shikenan, sai ya wankansa. Abinci ba sai yaushe zaka ci? A sai an jima zan ci. To in an jima ta ce lokacin bai bar cin abincin? Eh yayi, ina ganin. To shikenan, bismillah, zo ka ci. In kan dining gare shi, a sa shi kan dining a ajiye shi. In a kan tabarma yake ci, a kawo tabarma a shimfiɗa masa, ya zo ya zauna, a yi serving ɗinsa kuma a zuba masa. Ba ga nan ɗebi da kanka ba. To ba ga nan na kawo maka ba, me kuma zan maka? Haka suke yi. Man sani, wai ta dafa abincin ta zuba a cikin flask, shikenan ta gama aikinta. In ya zo zai ci abincin kuma, shi zai zuba shinkafar da kansa, ya zuba miyar da kansa, ko ya zuba magin da kansa, ya karya magin ya murmusa shi, ya zuba man da kansa, ya haɗa wannan abincin. To ke me yake, me amfanin ki a cikin gidan? Me amfanin ki? A baki da amfani.
Ai amfaninki in mijinki na cikin gidanki, to duk wani abin da zai buƙata a cikin gidan kawai ke ce. Irin yadda ɗan jaririnki babu abin da a duniya ki iya wa kansa, haka ya kamata ki mai da mijinki. To kin cika mace. Sai ki shekara 40 kina nan da kambunki na sarauta, amma kin bashi. Zan yi wanka, eh, akwai ruwa a kicin, ka duba filas ɗin sama, ko zan yi wanka, kai ban dafa ruwan ba, je ka dafa dan Allah. Tawul ɗin ba a wanke ba, to ai kai wallahi kai ka fesa aiki ne. Ban ɗakin nan ba na ga kamar ba a wanke shi ba, ai ba ni ba baiwa bace ba, ni ma ina dare gajiya ne na bashi. To wace ke? So kuwa ce kawai a gidan miji, so kuwa ce shashasha a gidan miji, ba za a yi missing ɗinki ba wallahi. Wallahi in kin tafi unguwa, mijinki ya samu freedom ne kawai. Kina tafiya unguwa ya samu dama ya tafi yawonsa inda yake so. Ƙarfe 3 na dare ya dawo gidansa, ƙarfe 2 dare ya dawo gidansa, ba zai taɓa yin missing ɗinki ba, domin ba wani abin da kike masa dama a cikin rayuwarki. Kayansa shi yake wanke abinsa, musamman underwears ɗinsa shi zai wanke abinsa, ko shi ko ƙaninsa ya dinga zuwa yana wanke masa kayansa, ke ba za ki wanke masa kayan ba. Abincinsa in kin dafa kin gama aikinki, shi zai je ya ɗauko abincinsa ya zo ya haɗa abincinsa. Me aikinki? In ya dawo da kaya, ba za a buɗe maka ƙofa ba, sai ya buɗe da karan kansa sannan ya shigo. Me amfanin ki? In ya buɗe din sai an masa mita, ka buga da ƙarfi ka tashe ni ina bacci na. In ya taho da kayan ana ganin sa sai a juya kai can gefen, ya je ya ajiye inda ake ajiyewa, ba za ta zo ta asa da karan kanta ba. To babu girmamawa a wannan auren. Ko ya ce miki ina son ki, munafunci ya miki. Ko ya ce miki in ba ke ba herijiya, munafunci ya miki. Wallahi a zuciyarsa babu ki. A zuciyarsa kawai zaman ibada ake yi, ba zaman soyayya ba, ba kuma zaman wai kina masa wani amfanin da yake ji a ransa kaza ba. Da haka mace ba ta kula da irin wayannan abubuwan. Waɗannan hidimar ta cikin gida da ake yi, wayannan abubuwan na cikin gida, yau ai wancan, a wanke can gurin, ai mai gida wancan, ai mai gida wancan, shine abin da yake sa mai gida ya gane cewa yayi aure. Wannan ne yake gane cewa yanzu yayi auren. Ina fata an fahimce ni. Amma an gaya miki ke uwar girman kai ce, a ce miki ki dinga yin kaza, to ai ba a gani ne in na yi. Ki dinga yin kaza, to ai in na yi ma ba gani ake yi ba, don haka wallahi ba zan yi ba. Allah ya sauke mu, Allah ya sauke mu. To a wannan aya akwai ahkam da za mu iya ganowa daga cikin wannan aya. Hukuncin farko shine, wai in mutum ya je gida me zai fara yi? Assalamu ne qabla al-isti'dhan ko kuma al-isti'dhan qabla as-salam? Ma'ana in ya je gidan cewa zai assalamu alaikum in shigo, ko kuma in shigo, in aka ce shigo sai ce assalamu alaikum zai shiga, me zai fara yi? Wannan shine abin da malamai suka tafi a kansa, shine kuma abin da yake yafi inganci. Sai mutum yayi sallama. Wata rana manzo Allah yana gida a zaune, sai wani ya nemi izinin shigowa cikin gidansa, sai ya ce da dan aikin gidansa, ukhruj ila hadha fa'allimhu al-istidhan. Ka je gurin wancan ka faɗa masa yadda ake, ka koya masa yadda ake neman izini. In ya zo zai shiga cikin gida, ka kullahu, ka ce masa yadda zai ce assalamu alaikum a adkhul, salamu alaikum in shigo, haka ake sallama. Da haka in kin dawo daga unguwa ko in kin je gidan babarku daga gidan mijinki, kin tafi shan ruwa da azumi, in kin je gidan ki sallama tukunna, salamu alaikum, sai ya amsa wa alaikumus salam, sannan ki ce umma in shigo, ya ce ke ku shigo mana, sai ki shiga. Wannan shine kin yi addini, kuma sai Allah ya baki ladan yin wannan addini. Amma kawai salamu alaikum ko kin jefa kai, ko kuma kin jefa kai kin shiga cikin gidan, kawai sai dai a ganki ma a tsakiyar kai, sannan in an ganki ce sannun ku fa, salamu alaikum sannun ku, ya kauye ce ki. Ai mun gane wannan. Abu na gaba, yaya za a yi adadin neman izinin guda nawa ake yi? Malamai sun faɗi cewa neman izini ana yin sa ne guda uku. Idan ka nemi izini sau uku aka yi maka shiru, ma'ana misali salamu alaikum, wa alaikum salam, an amsa maka. In shigo, aka yi ma shiru. In shigo, aka yi ma shiru. In shigo, aka yi ma shiru. Sai ka samu wuri kuma a waje ka zauna, ka ce to yanzu gidan, ko da gidanku ne ba zan shiga ba. Amma in gidanku ne Kuma kai ɗan ƙauye ne, in kai sallama aka amsa, "Salamu alaikum," "Wa alaikum salam," "In higo," aka yi ma higo, "In higo, in higo," sai ka ce, "To kan ma Allah sa ce in higo din." Sai ka ce ma kanka, to dama ɗan ƙauye ne kai, wallahi na higa, kan ma Allah sa ce in higo din. Kawai sai mutum ya faɗa da kansa. Abin da ake kallo aka sa aka ce ku nemi izini, saboda shi gida sutura ne. Kuma ai duk yadda ka kai da alaƙarka da mutum, ai akwai abin da ba za ka so ka gani a jikinsa ba, ai akwai shi. Ko yanzu duk shekarunki ba za ki so ƴarki ta shigo cikin gidanki ta ganki daga ke sai wani abin da bai halatta ta ganki ko ta ganki a wannan yanayin ba. Ai ba daɗi ko? Ai ba girma. Kuma kai ma ba za ka so, ko ke ma ba za ki so duk ƙauyancinki kawai ki je gida ki ga babanki da wani kayan da bai kamata ki gan shi ba, ke ma ba za ki so haka ba. To dan kada kowa takura sai aka ce to ku dinga neman izinin kafin ku shiga cikin gidan, sai kun nemi izini kafin ku ce ku shigo. To wannan babun yake cewa ya kamata mutum ya dole ne mutum sai ya nemi izini in zai je gurin muharraminsa, irin babansa, irin babarsa, irin yayansa ko kanwarsa, sai ya ce in shigo. Malamai suka ce sai ka ce ka shigo din, sai ka nemi wannan izinin, duk da kanin ka ne, duk da yayanka ne. A nan ni ina ba da wata 'yar ƙaramar ko 'yar fatawa ko ɗan wani abu. Gidan da kake shiga kai tsaye, in kana shiga gidan kai tsaye, to idan ka je in kai sallama, "Salamu alaikum," in aka amsa maka, kana iya dan ba da sakan 5, sakan 10. Idan kana jin ba za ka ce in shigo din ba, in an amsa maka kuma an san kana shiga gidan, to sai ka dan ba da sakan 5, sakan 10, sannan sai ka fada cikin gidan. Kuma kakko da ka ce "Salamu alaikum" ko sai ka fada cikin gidan mutane, ba a haka, bai kamata ba. Kai sallama da ƙarfi sai da yadda kowa sai ya ji. Idan kowa ya ji ko sai ka dan ba su dan sakan 3, sakan 5, ta yadda dai wanda ke son ya tashi ya fada daki ya tashi ya fada cikin ɗakin. Kar mu dinga irin wannan abin da ake na jahilai, sai a dinga leƙawa, bari mu fada wo dan mu ga wanta babu hijabi, ko dan mu ga wanta babu dan kwali, ko dan mu ga wani da kaza, bari mu irin wannan abin da jahilai suke yi. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Shi yasa ma idan kina da manyan ƴaƴa ƴan matan, to ki ƙoƙari ki wa gidanki limit. Kar ki buɗe ƙofar gidanki kawai kowane Dick and Jack ya dinga shigo miki gida, kowane soko ya dinga faɗo miki gida, kowane wanda ya waye da ba gidaje kawai ya dinga shigo ko da shi. A'a, wannan ba wayewa bace ba, wannan ƙauyanci ne, gidadanci ne. Wannan ƙauyanci ne, gidadanci ne, ba wayewa bace ba. Amma ki sa a gidanki ƙofa, wanda zai shigo ya san cewa eh zai shigo. In kuma ke kaɗai ce cikin gidanki, ba ki da kowa, ki kulle gidanki da jamulok ɗinki ko da sakatarki. Shine addini. Sai ki zauna a gidanki a yadda kike so. Kamar yanzu da ake zafin nan, azumi ya koɗa ki, ya koɗa ki, ya koɗa ki, ban ɗakin nake ma zafi yake miki. In kin sa sakatar ki, sai ki zauna tsakar gidanki ma ki sa da duma ki dinga sheƙa ruwa a kanki, ba da ce miki me yasa, ke kaɗai ce a cikin gidanki. To kin ba ƙofar gida a buɗe, kin sheƙa ruwa, ke ga mai azumi, kuma wani ya banko ko almajirin ki ƙato ya banko miki gida, kuma ya faɗo ya ganki na zuba ruwa a jikinki. Ina mutunci yake? Ina hankali yake? Ko ɗanki ko ya zo ya ga umma ta suma, ina mutunci yake? Kina mata training ɗin azumi, amma kika kina neman suma da azumin. Wayo Allah, an mi taimaka mun, watsa mun ruwa, bokiti bi, zubo, zubo, zubo. Ni ke na gode wa ai. An fahimta? To malamai suna faɗa, suna wata magana, wai me matsayin shi wannan istizan din? Shi in shigo din wajibi ne ko ba wajibi ba ne ba? Abin da yafi inganci kawai shine wajibi ne. Wannan kalmar ta in shigo wajibi ce, amma sallama din suka ce ita wannan ana yin ta ne kawai don samar da soyayya. Mun yi bayanin wannan a baya. Amma in shigo din wannan wajibi ne, sai ka tambaya in shigo, an ce maka shigo. Sannan kuma idan an ce maka shigo din ko in ba ce ka shigo ba, kada ka jawo shi kowa, domin addini ya ba da dama. In ba a ce maka shigo ba, kai sallama ka so biyar, so shida, an ce maka an yi shiru ba amsa maka ba, ko kuma an amsa ka ce ka shigo an maka banza, kar ka shiga, kar ka jawo shi kowa. Allah ya samu dace. Ina ga za mu kwana a wannan aya din, in Allah kai mu sati mai zuwa sai mu tashi kuma a sauran ayoyi. Abinda muka yi daidai Allah wanga dan baki ɗaya, kuskuren mu kuma Allah gafarta mana shi. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah kai mana rahama Allah.